To jama'a, China ta yi ma Amerika juyin mulki a halin yanzu. Sannan kuma saura awa 30 ƙasar Amerika ta fara ƙaddamar da hare-haren rashin imani a ƙasar Iran, kamar yadda shugaban ƙasar Amurka wato ya yi ikirari a baya. Mu fara labarin ƙasar China. Ƙasar China a halin yanzu ta hitar da masaniyar cewa duk wani kasuwanci da za a yi na dillancin wato energy tsakanin man fetur da gas da kowa da irin abu ne na makamashi da za ta yi a halin yanzu da ƙasashen Turai, to za a yi cinikin nan ne a lissafin kuɗaɗen kuɗin China, wato yuan. Kamar yadda kuka sani dai, shekaru aru-aru idan ana dillancin man fetur ko kuma ɗanyen man fetur wanda ake ce ma crude oil, ko kuma wasu albarkatun ƙasa irin su gas, iskar gas, LNG da CNG da sauransu, to ana haɗa hasashen wato kiyasin darajar kuɗin su ne ga dalar Amurka. Wannan shine karo na farko da ƙasar China ta buga wa ƙasashen duniya warning na cewa ba za a sake hudda da ita da kuma ƙasar Rasha da kuɗin Amurka ba, sai dai a yi da lissafin wato kuɗaɗen yuan na ƙasar China. Ƙasashe da dama dai suna gudun su bijirema wato umarnin Amurka ta ƙin yin hada-hada da dalar Amurka a baya. Amma wannan yaƙin da ake tsakanin Iran da ƙasar wato Amerika ya kware ma ƙasar Amerika baya yanzu. Duniya ta gano cewa ashe kowa ma yana iya ƙalubalanta ƙasar Amerika a halin yanzu kuma ya kwana lafiya. Saboda haka to me ake jin tsoro? Saboda haka yanzu dai ƙasar China da ita da ƙasar Rasha sun ƙaddamar da hada-hada da kuɗaɗen ƙasar China idan har za a yi hada-hada da wato ƙasashen Turai a halin yanzu. Sai mu je batun kai hari zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tun a farko ya ba da wa'adin kwanaki 5 idan dai har Jamhuriyar Musulunci ta Iran bata amince da tsakaita wuta ba tare da bin umarnin Amurka na dakatar da kai hare-hare zuwa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da kuma sauran ƙasashen Larabawa da suke zagaye da ita a sansanonin wato sojojin ƙasar Amurka din. Sannan kuma a zo a zauna ta hanyar abubuwan da shi shugaban ƙasar Amurka ya aice ya aikewa wato ƙasar ta Iran a matsayin wato jadawalin da za a yi sulhu a kansu. Kwatsam sai aka Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi watsi da wannan batu na farfaganda wanda har ta kira cewa ba su yi wani sulhu da ƙasar Amurka ba ko shugaban ƙasar Amurka ba, in ji mai magana da wato yawun ƙasar, ko kuma a ce ministan harkokin wajen na Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Malam Abbas Araghchi. Kwatsam sai aka ji shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa ya ƙara wasu kwanaki 5 idan dai har Iran bata ba da kai bori ya hau ba, zai kaddamar da har-hare. To gobe ne dai wato wa'innan kwanaki 10 suke cika, wato ƙarin kwanaki 5 da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara ma wato ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran a matsayin wato hanzari na ƙarshe. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya jibge dakarun sojojin shi a gaɓoɓi ko kuma a ce bodojin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato ƙasashen Larabawa da suke kusa da Iran a halin yanzu, suna jiran umarni daga Pentagon domin afkawa zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci. To sai dai sun fara haɗuwa da rashin nasara da tasgaro a cikin atisayen nasu tun a makonnin da suka gabata, ko kuma in ce a satin nan da ya gabata. A halin yanzu duniya tana zuba ido ta gani shugaban Amurka Donald Trump shin zai cika maganar shi ta cewa zai kai hare-haren a halin yanzu idan awa 30 suka wuce, ko kuwa dai zai ƙara kawo wani sharaɗi biyo bayan tsaiko da matsalar da aka samu na kama matukin jirgin ƙasar Amurka, wato wanda ke tuka shahararren jirgin nan da ake kira F-35, wato aljani. Suna na John Tech mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin ku tafka muhawara a comment section akan batun karya dalar Amurka da ƙasar China zai za a yi amfani da kuɗin yuan na ƙasar ta saɓanin ƙasar Amurka a hadar da za ta yi da wato ƙasashen Turai akan batun makamashi. Sannan kuma za ku ji cewa saura awanni 30 shugaban ƙasar Amurka ya ƙaddamar da hare-hare zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran.
An samu mummunan karan batta tsakanin rundunar sojoji na ƙasar Iran na ruwa da rundunar sojojin Amurka a gaban tekun Arabia nan yankin mashigan Hormuz. Wato wannan karan battan ya faru ne a daidai lokacin da rundunar sojan ƙasar Amurka ta kai mu wani jirgin ruwa na dakon mai na Iran hari, wanda ba tare da ƙaƙƙautawa ba an ce cikin minti 5 rundunar sojojin ƙasar Iran ta ƙaddamar da hare-hare akan rundunar sojojin Amurka, wanda ta lalata jiragen yaƙin Amurka guda uku na ruwa, wanda su kuma rundunar sojojin Amurka suka kai hari a yankin Bandar Abbas da wasu sauran yankuna a nan kudancin ƙasar Iran a gaban teku, wanda ba da ƙaƙƙautawa ba ita ma rundunar sojan ƙasar Iran ta ƙara mai da martani akan wasu sansanonin sojojin Amurka da ke kan ruwa a nan yankin mashigan Hormuz. Iran ta ce muddin aka ƙara irin wannan abin za ta ƙara mai da martani daidai yadda aka kai mata. Kuma har an ji tsoro ma tsagaita wutar nan zai watse.
Amma bayanin da ke fitowa shine tsagaita wutar na nan. Har shugaba Trump na Amurka ya fito yake cewa wannan ɗan karan battan da aka yi bai kai tsagaita wutan ya watse ba. Kuma a karan battan ma da aka yi, wai sojojin Amurka ne suka samu nasara akan sojojin ƙasar Iran, haka ya ce. Amma bayanai sun fito ba gaskiya bane maganan shi, wanda ta yi tsami sosai. Amma kuma yanzu komai ya daidaitu. Kuma ƙasar Iran ta ce tana bincike, muddin harin da aka kai mata akwai hannun ƙasar United Arab Emirates, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, to ba da jimawa ba, within 24 hours, awa 24, za ta ƙaddamar da hare-hare a ƙasan. Yanzu halin da ake ciki kenan. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Hatta bargon manzan Allah ma yana matsayin jingina ne a gurin wani Bayahudi. Alaihi salatu wassalam. Wa yarkabu ahyanan jawadan wa marratan wa hinan himaran, ko wa hinan himaran rajilan yataqallau. Annabi alaihi salamu yana tafiya a kafa a cikin garin Madina. Wata rana annabi ya hau jaki, wata rana annabi ya hau doki, wata rana annabi ma munta'ilan wa hafiyan, wata rana kaga annabi da takalmi a kafansa, wata rana ma babu takalmi a kafan manzon Allah. Wa yanamu alal hasiri, annabi na bacci akan taburman kaba. Annabi ya tashi daga bacci a ga fiskan annabi yayi zane. Wa yanamu alal ardi jardan bi ghairi hasirin, wata rana ma yakan yi bacci akan shimfiɗan ƙasa kawai, babu taburma. To irin wannan annabi shi ake so mu kalli rayuwansa, mu kalli tawadu'unsa da irin girman da Allah ya masa. Amma ka kalli tawadu'u irin na manzon Allah, la yatarabba'u ala abidihi wa ima'ihi. In dai har Allah yana da ɗa, to ba wanda ya cancanci ya zama ɗan Allah sai ni, in dai Allah zai yi ɗa, ballanta ma ba zai ba. Me yasa? Fa ana awwalul abidina, ni na fara bautawa Allah kafin wani ya bautawa Allah. To akan wannan ne wasu suke ta mujadala, ana munafasa, wai annabi ba shine farkon abin da Allah fara halitta ba, wai ai annabi Adamu Allah fara halitta. To ai annabi Adamu shi abul bashari ne, annabi Adamu abul ajsadi ne, annabi Muhammadu kuma abul arwahi ne. Annabi Muhammadu abul arwahi ne. Sai mu tambaya, da al'ajisadu da al'arwahu wanne Allah ya fara halitta? Shi kan wannan gangan jiki ba a alamun nasuti aka halicce shi ba, ba a alamun ajisadi aka halicce shi ba, to kuma shi ruhi an halicce shi ne a alamul arwahi, alamin malakuti. Al arwahu junudun mujannada famata.